Sauraro, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafinmu mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji. Bai zaci wasu cikin gidan da ake rayuwa tare da su ba a ba su abinci ba, sai ya buɗe aljihun gaban motarsa ya ciro 'yan dubu-dubu guda biyu ya miƙa masa. "Gashi ka ajiye, wancan ka siya wani abu mai ɗumi ka ci." Hannu bibbiyu ya sa ya amsa kuɗin yana zabga masa godiya, sannan ya tafi. Ya ɗage masa gate ɗin ya ja motar da hanzari ya fice. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ci gaba. Cikin nutsuwar da ta zame masa jiki kuma ɗabi'a yake tuƙi, hankalinsa da kunnensa yana kan rediyon jikin motar da ya kunna, yana sauraron labaran safiya da ke fita tar kamar yana wajen. Yayin da wani sashe na hankali ke jefo masa tunani iri daban-daban kaɗan-kaɗan, ciki har da sauyawar ɗabi'un ƙanwarsa. Duk da cewa dama can halinta daban da na Jawahir, ba za ka yi tunanin ciki ɗaya suka fito ba. Tafiyar minti kusan 40 babu wani abu ta sada shi da inda kamfanin nashi yake, wato rukunin ma'aikatun da ke Sharaɗa Industrial Area. Ya sake rage gudun motarsa sosai, yana gangarawa sannu a hankali kan kwaltar da ke shimfiɗe a tsakiyar hanyar, wanda hagunta da damanta duka gine-ginen masana'antu ne. Sai daga ƙarshe sannan ya karya wata kwana ya sake shiga wani titin. Titi ne mai kyau, hakanan babu tarin gine-gine barkatai kamar wanda ya baro. A hankali ya tsaya bakin wani babban katafaren gini wanda yake ɗauke da bene hawa uku iya ganinka. Gini ne da ya amsa sunansa gini, wanda daga gani ba tambaya kamfani ne babba wanda zai ci jimillar ma'aikata masu dama. Ta ko'ina hasken gilasai da aka ƙawata benen mai hawa biyu ne yake ɗaukar hankali da idanun mai kallo. Yayin da manyan rubutun da aka yi da manyan baƙi can saman ƙololuwar ginin yake ba da wani irin haske da kala mai kyau. Wannan shine MS Construction Company, kamfanin da ya shahara ya yi shuhuri wajen karɓar kwangilar gine-ginen tituna, makarantu, asibitoci, ma'aikatu da ma gidaje da suka amsa sunayensu daga hannun mutane daban-daban. Kamfani ne da ba a taɓa samun kamar shi da yaro matashi ya mallake shi ba. Sannan kuma kamfani ne da ya yi suna ya danne sunan kowane kamfani da ke jin ya isa. Hakan ya sanya yake da tarin abokan adawa da abokan takara bila adadin. Sai dai akwai wasu turaku da ke riƙe da kamfanin wanda su waɗancan sam ba su san da wannan sirrin ba. Tsayuwar motarsa ba tare da ya danna hon ba, ɗaya daga cikin securities da ke tsare da katafariyar ƙofar shiga da fita ta kamfanin ya taso cikin gaggawa ya buɗe masa, yana rusunawa cikin girmamawa ya miƙa masa gaisuwarsa. Cike da kulawa ya amsa masa, sannan ya ɗage motar zuwa ciki. Kamar kowane ma'aikaci, inda kowa yake aje abin hawansa nan shi ma ya aje tasa, ya kashe motar yana zara makullin daga ciki. Sannan ya waiwaya ya ɗiba wayoyinsa tare da briefcase ɗinsa, ya danna lock ya buɗe motar da niyyar zura ƙafarsa ya fita. Sai dai wata mota ta sako kai ta kuma faka daidai da tashi ya hana shi aiwatar da hakan. Sai da ya jira tsayuwar motar ta daidaita sannan ya buɗe ya fito ba tare da ya tsaya shaida waye a ɗayan motar ba. Sai dai yana cikin rufe motar tasa ya ji magana daga bayansa. "Barka da warhaka yallaɓai. Kai ma yau ka makara." Duk da bai juyo ba amma ya san wace ce, sai dai hakan bai hana shi juyawar ba, ya dube ta fuskarsa ba yabo ba fallasa. "Allah ko, ni ma yau na ɗana na ji abin da kuke ji." Sai ta fara rufe tata motar ita ma tana murmushi. "Saboda mu sababbu ne ko?" Kafaɗarsa ya ɗaga yana watsa hannayensa. "Eh, kusan hakan ne." "Shikenan, I surrender." "Good," ya furta yana ɗan ƙaramin murmushi. Sannan cikin hanzari ya yi gaba yana amsa gaisuwar da take miƙa masa. Ya ta rufa masa baya da sauri ita ma tana ƙoƙarin daidaita tafiyarsu don kada ya kuɓuce mata ko ya mata nisa. Ta kuma fuskanci idan ba ta yi da gasken gaske ba, tsaf zai wuce ne ya barta. Yana tafe yana amsa gaisuwar ma'aikatan cikin kamfanin cikin kulawa. Gefe guda yana ƙoƙarin handling surutunta da ya soma damunsa. Sai dai ita bata kula da cewa ta fara damun nasa ba. Suna gaban elevator yana shirin sanya ƙafarsa wayarsa ta yi ƙara, sai ya dakata yana zaro wayarsa. Da ya duba ya ga mai kiran, sai ya ga PA ɗinsa ne. Rejecting yayi kawai ya riƙe wayarsa a hannunsa don ya san wala Allah ya ce masa suna jiransa ne, don haka a gaggauce ya shiga. A ginin tsakiya babban ɗakin taron yake, wanda dukkan wani ma'aikaci da ya kamata a ce ya halarci wajen yana ciki. Tsayuwa ya yi daga bakin ƙofar ɗakin taron ya dube ta yana mata nuni da ta shiga, sai ta noƙe tana kallonsa. "Me yasa baka son jerawa da ni ne, Saraki?"
Wayarsa ya ɗan juya kaɗan a hannunsa. Ba kasafai ya fiye son doguwar magana ba, amma sai ya amsa mata, "Tsarina ne hakan," ya amsa mata a taƙaice. Sannan ya ɗaga kai ya dube ta sosai, idanuwansa suka yi mata nauyi. Saraki wani mutum ne na daban a zuciyarta da idanuwanta. Shi kaɗai ne mutumin da zai dube ta da idanu ta ji ta rusuna ta kuma sauka daga kan tsarinta cikin lokaci kaɗan. "Ki wuce, saboda kin san in dai na riga ki shiga ba za ki shiga ɗin ba. Kin rasa zaman. Wannan tsari na ne." Shi yasa da wuya a sanya lokacin taro ya saba. Yakan yi ƙoƙari ya shiga kafin lokacin da aka sanya za a yi ɗin. Ba yadda ta iya, sai ta gaban cikin mutuwar jiki ta shiga ɗakin taron. Kamar yadda ta zata, a cike yake. Kowa ya kama mazauninsa. A hankali ta shiga wulga idanunta, sai suka sauka a kanta. Fauza tana zaune kan kujerar da ke daura da ta Samir, saboda a tsarin su iya matsayinka iya kusancin kujerarka da tashi. Sam Fauza ma bata san me take ba, don ta tattara dukkan hankalinta kacokan kan wayar da ke hannunta. Rubutu take da sauri da sauri. Hasken wayar na bayyana kyallin faratan hannunta da ta ƙara da na kanti. Ta matse sosai, ta yi kyau cikin suit na mata. Siririn mayafi ne kaɗai ya nannaɗe kanta zuwa wuyanta da shi. Fuskarta ta sha light makeup yayin da ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Hakan ya bayyana tsabar tsinin da takalmin ƙafarta ke da shi. Fauza fara ce ƙal, sai dai ba ta da hanci bare idanu, amma haskenta ya sanya duka wannan bai fiye bayyana ba don tana ɗaukar ido. Farar fatar ta na haskata tana kuma ƙara mata kyau, duk kalar kayan da ta sanya yana ɗaukanta. Fauza na ɗaya daga cikin yaran abokan siyasar Prof. Ta zaɓi aiki da kamfanin MS Construction ba tare da kowa ya san dalilinta na hakan ba. Shi kansa Prof ɗin ya yi mamaki sanda mahaifinta ke shigar da credential ɗinta gare shi don a bata aiki, saboda kwata-kwata ba abin da ta karanta kenan ba, ba fannin ba ne, amma saboda girma da ƙimar da Prof yake ganinsa da shi, ba 'yar haka tsakaninsu, ya umarci Samir da ya bata vacancy. Ƙaramin tsaki ta ja, sannan ta lalabi jakarta ta zauna ta soma magana da mutanenta da suke waje. Bata yi cikakken minti 2 ba Samir ya bayyana wajen. Idanunta na hango mata sanda Fauza ta maida wayar jakarta. Fuskarta ta wadatu da murmushi, sannan ta miƙe tsaye don girmamawa kamar yadda sauran mutanen da ke ɗakin taron suka miƙe gaba ɗaya. Sai ta tsaya gaban kujeran sannan ya baiwa kowa umarnin zama ba tare da shi ya zauna ɗin ba. Kusan tare suka zauna da sauran ma'aikatan, yana amsa gaisuwar da suke miƙawa gare shi. Sai ya mai da hankali yana duban kowa da ke wajen, yana laliban wanda bai shigo ba cikin wanda ya cancanci a ce suna wajen. Sai dai kowa ya hallara. Daga ƙarshe yana niyyar janye idanunsa suka faɗa kan Fauza. Murmushi ta ɗan masa, sai ya ɗan saki fuskarsa kaɗan yana janye idanunsa. Mutum na huɗu da ke zaune daga hannun damansa ya duba, Salisu. "A buɗe mana taro da addu'a," ya faɗi yana ɗora wayoyinsa saman teburin bayan ya kashe su. Kamar yadda yake a dokarsa, ya haɗa tafukan hannayensa waje ɗaya yana bin addu'ar da Salisun ke kwararowa. Bayan awa 3, zaune yake a ƙayataccen gidan abincin da ke daura da kamfanin nasa. Waje ne da ke da wadatar iska mai kyau da kuma tsafta. Uwa uba babu cunkoso a wajen. Bayan samun hutun awa 1, sanda ya kammala da taro kashi na farko, sai kuma ma'aikata kashi na biyu da zai zauna da su, wanda kusan shi ne mafi muhimmanci ma a wajensa. Already ya sa an fitar da abincin da ya zo da shi daga gida an bayar. A yanzu kuma yana buƙatar wani abin da zai saka a cikinsa. Idan suka kuma shiga, aƙalla ya san a kai kusan awa 2 kafin su kammala ganawar. Gasasshen kifi da chips ya yi oda yake kuma ci a hankali cike da tarin nutsuwa yake kaiwa bakinsa da fork. Gefe ɗaya kuma Fauza ce wadda ganinsa zai fita ya sanya ta ce su fita tare, ita ma abincin za ta je ta ci. Bai ce mata uffan ba illa buɗe mata motar da ya yi. Ta kuwa buɗe gidan gaba ta shige, sai dai tunda suka taho ɗin har suka zo babu wanda ya ce ma ɗan uwansa komai. Sanda aka bashi menu ya zaɓa abin da yake da buƙatar ci, sai ya tura mata gabanta ita ma. Bai san me ta zaɓa ba, amma da aka kawo ɗin lemuka kawai ya ga an aje mata da ruwa. Duk da ya gani bai tanka ba, ya ci gaba da cin nashi abincin. Yana ci yana duba lokaci kada lokacin sallah ya ƙwace. Ture farantin yayi yana goge bakinsa da tishu inda yake jin kamar ya bacci. Ɗayan hannun nasa kuma yana ya fito waita ɗin ya saki abin da yake matso da hanzari zuwa wajen. "Gani yallaɓai," ya faɗa cikin girmamawa. Hannu Samir ɗin ya sanya cikin aljihun wandonsa bayan ya tashi tsaye. Kuɗaɗe ya ciro sannan ya miƙa masa, ya saka hannu biyu kuwa ya karɓa ya soma lissafawa. Zuwa sannan Samir ya kwashe Kullan motarsa da wayoyinsa da ke zube saman tebur ɗin ya soma yin gaba. "Yallaɓai, kuna da canji, ka riƙe na bar maka," ya faɗa sounding seriously yana sake dosar ƙofar fita. "Hajiya, a taya ni godiya, Allah ya ƙara arziki," ya faɗa yana duban Fauza wadda ta miƙe tana rataye jakarta ganin zai wuce ba tare da ya ce da ita komai ba. Bakin ma'aikacin kamar zai yage saboda murna, don kusan albashinsa na watanni 2 ne suka cure dunkule a hannunsa a mazaunin kyauta. Sanda ta isa gaban motar har ya tada ta, ta buɗe ta shiga, ta zagaya ta shiga gyara zamanta sosai, ya kunna motar sannan ya tashe ta suka fice. Yanzu ma kamar sanda suka zo, babu wanda ya tanka wa ɗan uwansa komai. Cike da ƙosawa Fauza ta ɗan muskuta kaɗan, tana jin wani ɓacin rai yana ɗan taɓa zuciyarta. Bata taɓa kawo haka Sarakin yake a ranta ba, duba da yadda ta san shi da nuna kulawa ga duk mutumin da yake tare da shi. Yanayinsa da ta karanta ya sa zuciyar ta bata tabbacin sauƙi da saurin samun kansa a yadda take da aji da kuma kyau kamar yadda ta saba ji daga bakunan mutane da dama waɗanda bata san adadinsu ba. Bata jin wannan tafiyar za ta ɗore. Tunaninsa daban da nata. Duk inda take tunanin mafita ce ko ɓullewa ce a tattare da shi, idan ta isa wajen sai ta taras a rufe yake ruf. Samir ɗin ba shi da sauƙi. Karantarsa ta fahimci abu ne mai wahala, da inda kake zatonsa daban, inda kuma zaka same shi daban. Ba ta son ta ci gaba da aiwatar da abubuwan da za su janyo mata zubewar ajinta, bata shirya hakan ba. Bata san ta yi tsaki a fili ba har sai da sautinsa ya fito. Ta waiwaya da sauri ta dubi sashen da Samir yake, daidai sanda shi ma ya waiwaya yana dubanta da limsassun idanuwansa masu ɗaukar hankali. "Are you okay?" ya faɗa kafin ya ɗauke idanuwansa daga kanta. "Yeah," ta amsa murya ƙasa-ƙasa tana jinjina kanta. Daga hakan bai sake cewa da ita komai ba. Ya ci gaba da tuƙinsa a nutse har suka ƙaraso ƙofar kamfani ɗin. A bakin gate ta ga ya ja birki, ta ɗan dube shi suka haɗa idanu. Ta fahimci abin da yake son nuna mata, da alamu yana son ta sauka ne. A hankali ta sanya hannunta ga mabuɗin ƙofar ta buɗe, ta zira ƙafafunta ta fita, ta soma takawa a hankali tana shigewa ciki. Haushin yana cika ta, tana jin sanda aka ɗage masa gate ya bi ta gefenta ya wuce zuwa ciki. Ƙarfe 2 saura mintuna 10 aka idar da sallar cikin masallacin da ke cikin kamfanin. Masallaci ne mai yalwa da aka gina shi bisa tsari mai kyau saboda gudanar da ibada ga ma'aikata. Aka sanya liman wanda ke jagorantar sallolin nan biyu, wani lokaci har uku ma, da suke riskar ma'aikata cikin ma'aikatar. Kamar yadda yake yi wani lokaci, yakan ɓadda kama ya zauna daga can wani saƙo na cikin masallacin, musamman idan yana son yin addu'o'i. Baya son tashi da wuri. Yau ma hakan ne, yana zaune sosai cikin nutsuwa, kansa a ƙasa yana azkar da yakan yi duk lokacin da ya idar da sallah. Kusan masallacin babu kowa sai wani lebura guda ɗaya da ke zaune daga bayansa. Bai san me ya zaunar da shi ba. Ya tabbatar da ya fuskance shi ne zaune a wajen, ba zai zauna haka kusa da bayansa sosai ba. Wannan na ɗaya daga cikin dalilan da ya sanya idan zai zauna ɗin baya bari a gane fuskar shi ko a gane waye. Yana tsaka da addu'o'in ya duba lokaci, akwai sauran mintuna 5 da suka rage. Ya sauke hannunsa yana ci gaba da ƙirga tasbihi da yatsun hannun nasa. Daidai sannan ɗaya daga cikin leburorin da ke aiki a kamfanin ya shigo, jikinsa da lema, da alama alwala ya yi zai yi tasa sallar bai samu jam'i ba. "Malam Labaran, ashe har kun idar?" Leburan da ya shigo ya faɗa. Muryar wancan ɗin da alamun laushi da sanyi ya ce, "Wallahi ni ma ka gan nan tunanin duniya ya hana ni tashi, damuwa ce fal a raina, dama ina cewa zan same ka mu zanta." "Subhanallahi, to Allah ya sa dai lafiya," ya faɗa yana zama gefensa. Tagumi ya cire yana sauke nannauyar ajiyar zuciya kafin ya soma magana. "Wato Malam Tanimu, talaka ya shiga uku a wannan zamanin. Ka ganni nan na rasa inda zan ɗora raina. Bikin yarinya ta ne ake ta saka rana amma babu ya gagara. Sau uku ana saka rana ana ɗagawa saboda babu kuɗin da zan mata kayan ɗaki. Yanzu mijin ya ce idan aka ƙara ɗagawa a na huɗu to ya fasa. Abu na biyu, yaro na Bashir da na sanya raina da burin akan zai taimaka min idan ya ƙare karatunsa. Shi ma yanzu saura kwana 3 a rufe registration amma ban masa ba saboda bani da kuɗin yi masa. Mun je neman taimako gidajen 'yan siyasan nan har mutum biyu, amma sai dai su ce za a kira mu, har yanzu shiru. Mutanen nan Malam Tanimu ba sa tsoron Allah. Sun gina manyan gidaje, suna hawa manyan motoci, sutura ta alfarma, amma sun kasa taimakawa talaka da ke neman tsira da rayuwarsa.
Ko da da iya abincin da zai sanya a bakin salatinsa ne. Kuɗin da bai gagare su ba, amma suna ƙyashi da baƙin cikin su ɗauka su taimaka maka. Bayan duk wata ƙafafa tasu da suke da ita, kuɗinka ne da bazarka suke rawa. Sai da ka zaɓe su sannan suka zama abin da suka zama, sai da ka zaɓe su sannan suka je inda suke a yau. Na je na yi wa Murtala magana ya taimaka min cikin albashi na ya bani ko katifa na samu na siyan mata da labulayya, amma ya ce sam, ai wata sai yanzu ya rabe ma ba zai bani ba. Na haƙura wai na jira har watan ya ƙare a soma albashi. Ya ilahi, ina mutum zai tsoma rayuwarsa ne? Wani abu ne ya ja hankalinsa kan hirar da suke yi ɗin, sai dai kafin ya yi tunanin komai wayarsa ta shaida masa cikar sauran lokacin da ya rage masa. To masu sauraro, don jin ci gaban wannan labari sai in ce a biyo mu a cikin shiri na gaba.